إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin a gidan wannan talabijin mai albarka na Sunna TV domin ci gaba da karatun wannan littafin nan mai albarka na Minhajul Muslim, ma'ana tsarin rayuwar musulmi. Idan uwa ba su manta ba, wannan shine kaset na 10 ko kuma kaset na 9. Wannan shine kaset na 9 a cikin jeren giyan karatuttukan da muka gabatar a cikin wannan littafi mai albarka. Kuma idan ba ku manta ba, muna a cikin babi wanda yake bayani na alfaslu tasi, al'imanu bi risalati Muhammadin, imani da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda malam ya kwararo muna dalilai na Alkur'ani da hadisi da kuma dalilai na littattafan makiya, kamar yadda Laraba ke cewa alhaku ma shahidahu al'adu, a yi gaskiya mafi girma ita ce wadda makiyinka ya tabbatar maka da ita. Ma'ana malam ya kwararo mana dalilai daga littafin Attaura na Yahudawa da littafin Injila na Kiristoci, magunguna wanda suka tabbatar da zakuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kasancewarsa manzo na ƙarshe, da nuni zuwa ga mabiyan wannan littafan akan in ya zo su bi wannan manzon na ƙarshe, da kuma alamomi da suke nuna wannan manzon da kuma alamomin da suke tabbatar da shi. ‘Yan uwa, kenan a yau malam zai kawo muna al'adillatu al'aqliya, kamar yadda yake al'ada ta malam a cikin wannan littafin. Idan ya kawo dalilai na Alkur'ani da sunna, littattafai da mangunan malumai, yakan kawo dalilai na hankali, domin wanda shi bai yarda ba da Alkur'anin ba, to shi dalili na hankali zai iya tahiya da shi. To shi yasa a nan malam ya kawo mana al'adillatul aqliya, dalilai na hankali wanda suke nuna cewa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzo ne, dan aiki ne daga Allah Maɗaukakin sarki. Na farko malai ke cewa mal mani'u min an yursila Allahu Muhammadan rasula, me zai hana Allah ya turo Muhammad a matsayin ɗan aike? Wa qad arsala min qablihi mi'atil mursalin, alhali ya turo kaminsa ɗaruruwan manzanni, wa ba'atha alafal anbiya, kuma ya turo da dubunnan annabawa. Wa idza kana la mani'a min dhalika aqlan, idan ya kasance babu abin da zai hana haka a hankalce, wala shar'an ko a shar'ance, fa bi ayyi wajhin tunkaru risalatuhu, to da wace hanya ce, da wani fuska ne za a yi inkarin saƙonsa na annabta? Wa tukfaru nubuwatuhu sallallahu alaihi wasallam, kuma za a kafirce ma annabtarsa, ila umumin nas, zuwa ga gama garin mutane, zuwa gaba ɗayan mutane. Ana mala yake cewa a wannan nuktar, idan dai har Allah ya turo da manzanni kamin shi, to me zai hana shi ya turo su a matsayin manzo? Da a ce Allah bai taɓa turo da manzo ba, a lokacin ne za a iya shakkar cewa anya wannan manzo ne. To amma tun da har ya taɓa turo da wasu manzanni, kenan haka zai iya turo da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin manzo. Na biyu, Bala ya ce, az-zurufu allati iktanafat bi'thatuhu alaihi salatu wassalam, lokacin da ya game Aikowarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yanda zamani yake kamin aikowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanat tatatallabu risalatan samawiyya, wannan zamanin ya kasance yana buƙatar wani saƙo na sama, wa rasulan, da kuma wani manzo, yujaddidu lil bashariyati ahda ma'rifatiha bi khaliqiha, wanda zai sabunta ma halittu ko 'yan adam alƙawalinsu na sanin mahalicinsu azza wa jalla, wanda shine Allah mabuwayi. Ma'ana lokacin da duniya kahin manzon Allah ya zo tana a cikin ruɗu, tana a cikin jahilci na ubangijinta, tana a cikin jahilci na bautar gumaka. To wannan lokaci ne wanda yake buƙatar a ce an turo da wani saƙo daga Allah Maɗaukakin sarki wanda zai iya yayi ma mutane, zai iya nuna musu hanya wadda take madaidaiciya. Kamar yadda muka kawo a baiti wancan satin, wanda wani mai hikima yake cewa: rasulun atana ba'da ya'sin wa fatratin min ar-rusuli wal awthanu fil ardi tu'badu, fa amsa sirajan mustaniran wa hadiya yaluhu kama laha as-saqil al-muhannadi, fa anzarana naran wa basharana jannatan wa 'allamana al-islam fallaha nahmadu. Wani dan manzo, wani dan aiki ne da ya zo muna a lokacin da ake babu annabta, a lokacin da a ƙasa ba abun da ake bauta ma in ba gumaka ba, ba abun da yake cin karansa ba babbaka in ba zalunci ba. To sai ya zo muna a wannan lokacin ya kasance hitilawar take haskaka muna hanya madaidaiciya, ya nuna muna aljanna, ya gargaɗe mu daga wuta, ya yi muna bushara da aljanna. To wannan shine kenan. Na uku sai mala yake cewa intisharul Islami bi sur'atin fi anha'il alam. Dalili na uku na hankali shine yaduwar musulunci da gaugawa a gaba ɗayan duniya, wa aqtarin shatta fi anha'il ma'mura, da kuma yanki daban-daban na gaba ɗayan duniya, shine anha'il ma'mura, ma'ana shine wuraren da ake rayuwa, wa qubulun nasi lahu, da kuma karɓuwar mutane ga musuluncin, wa itharuhu ala ghairihi min al-adyan, da kuma hihita shi da mutane suke yi akan sauran addinin nuka, dalilun ala sidqi nubuwatihi, dalili ne akan gaskiyar annabtarsa sallallahu alaihi wasallam. A wannan ma da yake cewa yaɗuwar musulunci da gaugawa a gaba ɗayan duniya da fifita sa da ake akan sauran addinai dalili ne akan gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin zaka ga mutum a ƙasa, a gari wanda babu musulmi ko guda, amma zai zo a ƙasan da ke da musulmai yana neman ina ne wanda za su bashi musulunci ya musulunta. Ban san ko na taɓa baku labarin wata budurwa ba da take a ƙauye a cikin ƙasashen Turai. A ƙauye ƙauye take a cikin ƙasashen Turai, kawai ta ji ita tana so ta musulunta. Wannan yarinyar ta kai kanta a birni, alhali a ƙauyen nasu ba musulma ko guda, ba musulmi ko guda. Yanzu da ta zo aka bata musulunci, bayan ta komo a gida sai ta shiga wannan addini na musulunci, tana ibadata da sauransu. To sai wata ran ziyara ta kama ita da ma'aifiyarta ta suka zo, me yake da suna, a wannan birnin da inda ta karɓi musulunci. Yanzu sai ana ma uwar tambayoyi akan ya ta ga ɗiyarta bayan ta shiga musulunci. Ta ce to ita dai bayan ɗiyarta ta shiga musulunci gaskiya ta ga abin da bata saba yi mata ba, domin tana girmama ta fiye da yadda take girmama ta a da, ɗabi'unta sun canza da sauransu. Ta ce tana jin daɗin zama da ita. Ta ce ita abu guda ne ba ta so, wannan hijabi da take sawa. Allahu akbar. Kenan ita uwar yanzu abin da take ma kuka shine wannan hijabin. Hijabi ne kawai a matsalar ta da yarinyar, amma in ba shi ba ta da wata matsala da ita. Da kun ga wannan kenan. Aka kuma wani malami a ƙasar, ina tsammani Italiya ce ko kuma ƙasar, na karanta wannan labarin ne a cikin wata mujalla ta Larabawa. Wani mutum ne ya zo daga shi ma ƙauye daga cikin ƙasashen Turai, da a garin nasu ba musulmi ko guda, ba musulma ko guda. Yanzu da ya zo ya nemi a bashi musulunci, sai aka bashi musulunci. Ya yi kwana 2 ɗan san abin da ya sani na sallah, Na sauran ibadu, sai ya koma gida. Yanzu da ya koma gida, wannan malamin bai ƙara jin labarin wannan mutumin ba. Sai bayan kusan shekara guda, sai wannan mutumin ya kirawo sa, ya kira malamin, yana a cikin tashin hankali. Sai malamin ya ce masa, "Lahiya?" Bayan sun gaisa, sai ce, "Ina cikin damuwa ne, malam." Ya ce, "Damuwa ta me?" Ya ce, "Ma'aifina ya yi rashin lahiya, na yi jiyarsa, ya rasu. Yanzu bayan ya rasu, muna can a wajen al'amuran kula da jana'izarsa da sauransu, har lokacin sallar azahar ya wuce ni, lokacin sallar la'asar ya wuce ni, yanzu ga lokacin sallar magriba ta yi. Shine nake tambaya malam, ya kamata in yi? Ina ganin na yi babban laihi. Shin har in na yi wannan sallar Allah zai karɓe ta? Kuma ya za a yi in ramka wannan sallar?" Malamin na jin wannan maganar, wannan tambayar, sai ya hushe da kuka. Malamin bayan ya ƙara ba shi amsa, ya ce abin da ya sa shi kuka shine, ka ji wanda yake sabon musulunta, yanzu shi ba mutuwar kakan, ba mutuwar ma'aifin nasa ba ne ta dame sa, ba mutuwar ma'aifin ba ne ta sa tashin hankali, a'a, wai sallar da ya rasa ita ce ta sa shi a cikin tashin hankali. Allahu akbar. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Wannan shine kenan. Allah kara mu da imani, ka shirya da mu akan tafarki madaidaici. Kenan uwa masu girma, wannan kawai dalilai ne da suke nuna tabbatuwar wannan addini cewa na Allah ne. Allah kuma yakan buɗe ƙirjin wanda ya so akan ya karɓi wannan musuluncin, ko ina yake, ko da bai san kowa ba a matsayin musulmi. Na huɗu, sihhatul mabadi allati ja'a biha sallallahu alaihi wasallam, ingancin almabadi, ma'ana kaman abubuwa, kaman hukumce-hukumce da manzon Allah ya zo da su, wa sidqaha, da gaskiyarsu, wa salahiyataha, da kuma ingancinsu, wa zuhuru nata'ijiha, da kuma bayyanar sakamakonta, tayyibatan, masu kyau, mubaraka, masu albarka, tashhadu annaha min indillahi ta'ala, tana shaida cewa wannan daga Allah ne maɗaukaki, wa anna sahibaha rasulullahi wa nabiyuhu, kuma kasancewar ma'abocin wannan hukumce-hukumcen shi, me yake da suna, wanda ya zo da su, ɗan aike ne daga Allah kuma annabinsa ne. Ma'ana wannan nuktar mala yake cewa ingancin shari'ar da manzo Allah ya zo da ita, da kyawanta, da amfani da ta samar ma al'umma, yana nuna cewa wannan hukumce-hukumcen daga Allah ne maɗaukakin sarki, wanda ya zo da wannan hukumce-hukumcen ɗan aike ne daga. Mala ce na biyar, ma zahara ala yadaihi sallallahu alaihi wasallam min al-mu'jizat, abunda ya bayyana akan hannayen manzon Allah na mu'ujizozi gagarbado, wal khawariq allati yahilu al-aqlu suduraha, da kuma abubuwan mamaki wanda hankali yana ganin ba ta yiwuwa su hito, ala yadi ghairi nabi, a hannun wanda ba annabi ba, wa rasul, da kuma ɗan aike. Ma'ana daga cikin dalilai akan annabtar manzon Allah shine wasu abubuwan mamaki da suka faru ga hannunsa, wanda dukkanin mai hankali ya san da cewa wanda ba annabi ba zai iya zo da wannan abubuwan ba. Shi ma ce wa hadha tarafun min tilkal mu'jizat, ga wasu daga cikin yanki na wannan mu'jizozi, kama hiya thabitatun fil hadith sahih, kamar yadda suka tabbata a cikin hadisai ingantattu, al ashbah bil mutawatir, hadisai wanda suke kama da mutawatirai, ma'ana hadisan da suka yadu, alladhi la yukadhibuhu illa dha'iful aql, wa'inda labarai ne wanda babu wanda yake karyata su in ba mai raunin hankali ba, aw faqiduhu, ko kuma wanda ya rasa hankalin gaba ɗaya. Daga cikin misalai na mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mala ya ce na farko, inshiqaqul qamari lahu sallallahu alaihi wasallam, tsagewar da wata yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqad talaba al-Walid ibn al-Mughira, domin Walid ibn al-Mughira, ɗaya daga cikin manyan manyan kafurai na Qurayshawa, wa ghairuhu, da wasun shi, min kuffari Quraysh, daga cikin kafiran Qurayshawa, sun nemi ayatan, wata aya, wata alama, mu'jizatan, ta gagarbado, Minhu sallallahu.